Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Bintu, ina nema wa iyayena gafara a wajenki na cin zarafinki da suka yi, wanda hakan san bai dace ba. Ban ji daɗi ba, da ina da halin hana su tabbas da na yi hakan saboda in nuna miki girma da muhimmancin da kike da shi a cikin rayuwata. Murmushi ta yi sannan ta ɗora idanuwanta cikin nasa ta nemi masa wani irin kallo wanda ita kanta bata san tana yi masa ba. Da ƙyar ta iya sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Duk mahimmancin Fatima a gare ka bai kai ga iyayen da suka kawo ka duniya ba. Iyaye daban suke a rayuwar 'ya'yansu, ko mai suka yi maka dole ka daure ka yi musu biyayya. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, babu abin da ya ɓata min rai a game da maganganunsu. Dan duk abin da suka faɗa a kaina gaskiya ne, sannan har abada su ne iyayen da Allah ya bani. Ko ma menene wata rana na tabbata zai zama tarihi. Yaya, don Allah don Annabi, saboda ni kada ka ɓata dangantaka tsakaninka da iyayenka. Na roƙe ka." Shi ma kallon ta yake yi kamar yadda take kallon sa, ya shagala da kallon black lips ɗinta ƙanana wayanda ke motsawa a hankali. Tana furta waɗannan kalaman waɗanda ya san dauriya ce da tawakkali game da ƙarfin zuciya irin nata. Amma babu wanda za a yi wa wannan cin zarafi da wulaƙancin bai ji zafi da raɗaɗi a ransa ba. Amma ita sam sai ta nuna masa babu komai. Ya yi nisa cikin tunani yana kallonta, bai san har ta ƙarasa kalaman nata ba. Kallonta kawai yake yi, idanuwansa sun canja kala sun ƙanƙance. Hura masa iska ta ya ido, ya lumshe idanunsa. Sannan ya yi murmushi ya ce cikin dashashshiyar murya, "Allah ya miki albarka 'yar aljanna. Allah kaɗai ya san tarin baiwar da ke tattare da ke, Bintu." Murmushi ta yi masa sannan ta ɗan tura baki ta ce, "Ba na son ziga fa yaya." Yatsansa ya sa ya ɗan bugi lips ɗinta ya ce, "Shagwaɓata kawai. Komai sai kin yi masa shagwaɓa. Ni yanzu ki tashi ki je ki wanka, ki canja kayan jikinki. Waɗanda kika zo da su zan fita da su yanzu nan, daga nan zan siyo miki sababbin kaya. Kifta mishi ido ta yi fari da idanuwanta sannan ta miƙe ta ce, "Allah ya tsare ya kare ka yaya, sai ka dawo." Tana ƙarasa faɗin haka ta juya abinta ba tare da jiran me zai ce ba. Kallo ya bi bayanta da shi yana murmushi haɗe da sauke sassanyar ajiyar zuciya. Da ƙyar ya iya miƙewa ya kama hanyar parking space. Gidan Ahmad abokinsa Yarima ya je ya ɗauke sa suka fita yawo, daga can ba su dire ko ina ba sai boutique. Nan suka shiga, Yarima ya shiga jigdan kaya babu ji babu gani. Duk abin da ya ɗaga sai ya siya wa Fatima shi, musamman danginsu dogayen riguna ready-made masu shegen kyau da tsada. Sannan ya shiga danginsa atamfofi ya jidar mata suma. Daidai gwargwado. Shi dai Ahmad kallonsa kawai yake yana mamakin yadda ya ga yana kashewa yarinya kuɗi kamar hauka, duk da dama Yarima akwai kyauta. Bill aka yi musu ya biya sannan suka fito. Yarima ya roƙi Ahmad da su biya gidan Barista Abdul, can zai ba da waɗannan za a ɗinka mata. Su kai wa tela, babu musu ya ce masa to su je ɗin. Matar Waziri ce zaune a gaban Hajiya Babba tana kawo gaisuwa, bayan ta shiga sun gaisa da mahaifiyar Yarima. "Ranki ya daɗe, na ji labarin abun farin ciki na shawarar da aka yanke na ba da Dija ga Kabiru. Gaskiya na yi farin ciki da hakan, Allah ya sanya alkhairi." Washe baki Hajiya Babba ta yi ta ce, "Amin, labari ya kai miki kenan." "Eh, kin manta jiya su Fauziya sun zo nan, da suka koma ne suke sanar mini. Yaushe za a sanya bikin ne?" Ta kalli Hajiya Babba. Murmushi Hajiya Babba ta yi. Ta ce, "Yadda dai bikin yake tun farko ba a canza masa date ba. Kin ga nan da 'yan watanni kenan zai kama." Jinjina kai matar Waziri ta yi, har zuciyarta ta ji daɗin wannan bayanin, dama shine muhimmin abin da ya kawo ta gidan don ta shirya wa hakan. Allah ya nuna mana wannan babban buduri da shagali da za a yi a wannan masarautar bikin ɗan sarki. Ai kuwa dai, waigawa matar Waziri ta yi, ta yi tozali da wasu jajayen kaya da ke gefen Hajiya Babba, irin yunifom ɗin da kuyangi ke sawa. Ta ɗan gyara zama ta ce, "Ranki ya daɗe, an kawo kuyanga ne na ga sabon yunifom irin nasu? Kin ga na mance ma wallahi, wadda zan kira a ba ta saka nake son in faɗa mata aikinta." Murmushi matar Waziri ta yi tana 'yan dube-dube don abin da ya kawo ta kenan. Ta ji ɗaya saura ɗaya ta buɗe baki za ta yi magana kenan. Hajiya Babba ta ƙwala wa Sa'ada kira, da sauri ta shigo ta zube a ƙasa kamar tana jira ta ce, "Gani ranki ya daɗe, kira mun Fatima." Miƙiya Sa'ada ta yi da sauri ta tafi neman Fatima.
Tana tsaye jikin wata 'yar baranda kusa da toilet ɗin ma'aikatan gidan. Ta yane kanta da wani ɗan gyale, tana sanye da doguwar rigar material ja, ta yi matuƙar karɓar fatar jikinta. Dafe haɓarta Sa'ade ta yi tana jijjiga kai tana kallon Fatima, ta taɓa baki ta ce, "Ki zo, Hajiya na yi miki kiran gaggawa." Sai da ƙirjinta ya buga jin abin da Sa'ade ta ce, bata tsaya neman jin ba'asi ba, ta bi bayan Sa'ade, jikinta yana rawa, gabanta yana tsananta faɗuwa. A tare suka shigo ɗakin, daga Hajiya Babba har matar Waziri sakin baki suka yi suna kallon Fatima da suturar da ke jikinta, ga wani annuri na kyau na fita a saman fuskarta. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta ce, "Gani ranki ya daɗe." Jijjiga kai Hajiya Babba ta yi tana ƙarewa Fatima kallo ta ce, "Eh lallai kin nuna mana ainihin kewace ce. Marainiyar Allah ita ce ke sanye da tsadaddun kaya na alfarma, shi yasa ko ƙur'ani Kabiru zai haɗiya ba zan yarda da cewa ke tsintacciyar mage ba ce." Kayan da ke gefenta ta watsa Fatima ta ci gaba da cewa, "Ba ki zo nan gidan don ki zauna ki kwalliya ba, ki saki jiki ki yanda kike so ba. Ba mu ce ki zo ki mana karuwanci ba, ba ki da sutura a cikin gidan nan da ta wuce waɗannan kayan kuyangin. Daga yau kin tashi daga Fatima kin koma kuyanga." Da sauri Fatima ta ɗago kai saboda kalmar da ta ji Hajiya Babba ta faɗa, sai da ta ji zuciyarta ta amsa. Hajiya Babba ta buɗe baki za ta yi magana, ta ga bayi na shigowa da kaya leda-leda, sannan sallamar Ahmad da Yarima ya dakatar da ita daga maganar da take shirin furtawa. Ƙara sawaye suka yi suka tsugunna suka haɗa baki wajen gaishe su, ita dai mata Waziri wadda ke ta faman raba idanu kallo kawai take bin kowa da shi. Shi ko Yarima sata kallon Fatima yake yi don ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Idanuwansa ya kai hannunta da ke riƙe da wasu jajayen kaya irin na yangi, kanta a ƙasa, ba ta san ma yana yi ba. "Miƙe ki je ki canja waɗannan kayan na jikinki, ki sa waɗanda suka dace da matsayinki, ki zo in faɗa miki aikinki daga yau." Miƙewa ta yi jiki a sanyaye, tana tafiya da ƙyar take ɗaga ƙafarta ta baffala. Kallon Hajiya Babba Yarima yana neman ƙarin bayani. Murmushin mugunta ta yi masa sannan ta ce, "Daga yau Fatima ta koma kuyanga." Wani irin shock ne ya ziyarci lahirin jikinsa da ke tsugunne, bai san lokacin da ya zauna dirshan a tsakiyar falon ba. Tun da aka yi walƙiya halin kowa ya bayyana, na tabbata haske ya cancanci yabo. Dafe kansa yayi yana girgizawa, wani irin bala'i ne wannan, ya faɗa a cikin ransa. Ya ma za a ce Fatima ta faɗa cikin kuyangi? Girgiza kai kawai yake yi, sallamar da ta yi ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Da sauri ya ɗago kai ya kalle ta, karab idanuwansa suka haɗu waje ɗaya. Wani irin shock ne ya tsarga masa daga ƙwaƙwalwarsa har tafin ƙafarsa. Kallonta kawai yake cikin kayan kuyangin waɗanda yunifom ɗinsu ya kasance jajaye. Har ƙasa ta tsugunna a gaban Hajiya Babba, ta sunkuyar da kanta cikin sassanyen murya ta ce, "Gani ranki ya daɗe, na saka." Murmushin mugunta Hajiya Babba ta yi ta ce, "Daga yau kin zama kuyanga, za ki zama cikin jerin ma'aikatan gidan nan, kin gane ko? Na yi miki mai sauƙi da ban jefa ki cikin bayi ba yadda zan iya sawa a soke ki ki bar duniya ma gaba ɗaya. Amma hakan shi ya fi cancanta da ke domin sai kin gwammace kiɗa da karatu. Yanzu ki tashi ki je ki nemi Sa'ade ta kai ki ɗakin tsohuwar ajiya ki gyara shi tsaf kafin lokacin shiga kicin yayi, ke ma a shiga da ki." Ɗan durƙusa Fatima ta ƙara yi ta ce, "To ranki ya daɗe. Za ki iya tafiya ki nemi Sa'ade don aiwatar da abin da na saki." "To ranki ya daɗe," ta sake amsawa cikin girmamawa. Miƙewa ta yi jiki a sanyaye ta bar falon. Matar Waziru kallo ta bi bayan Fatima da shi tana jinjina kai. Duk jikin Yarima a sanye yake, ba shi da iko ko ja da umarnin Hajiya Babba. Haka ya miƙe, Ahmad shi ma ya miƙe, har sun wuce ya dawo zai ɗauki kayan da ya siya mata, ya kai hannu zai ɗauka, ya ji murya Hajiya Babba na faɗin, "Ina kuma za ka je da kayan? Ai waɗannan kaya bai dace ka ɗauka ka ajiye su ba, zan aika wa da Dija masu." Da sauri ya ɗago kai ya kalle ta, kallon da ta wurga masa ya sa ya juya ya fice daga gidan. Direct Ahmad ya samu a cikin motarsa. Iska ya huro mai zafi a bakinsa sannan ya ɗaga rinannun idanuwansa ya sauke su akan Ahmad. Girgiza kai Ahmad ya dafa kafaɗar Yarima ya ce, "Cool down, gwarzon namiji. Bai kamata wannan ɗan abin ya tada maka da hankali ba." Cikin dasasshiyar murya Yarima ya buɗe baki ya ce, "Wannan ba ƙaramin abu bane, friend. Marainiya Allah na ɗauko, na kawo, sannan a jefa ta cikin kuyangi, ka ce wannan ne ɗan ƙaramin abu? Da ka yi shawara da ni tun farko da baka ɗauko ta ba, amma hakan yana da fa'ida. Domin yin hakan shi ne zai sa ka samu cikar burinka. Sannan kai kanka ka san babu yadda za a yi ka ɗauko Fatima ka kawo ba ta sha wannan wahalar ba, aboki. Dole ta sha wahala." Kallonsa kawai Yarima yake yi yana gyaɗa kai ba tare da ya ce uffan ba.
Ahmad ya ci gaba da magana. Ina fatan ka sanarwa da yarinyar nan ƙudurinka na santa da kake yi, don ko ba a faɗa ba duk mai hankali ya san soyayya kuke yi kai da ita. A jiya zuciya Yarima ya sauke, sannan ya sa hannu ya share zufar da ke tsatsafo masa duk da sanyin esin da ke cikin motar. Sannan ya ce, ban faɗa mata ba. Girgiza kai Ahmad ya yi, sannan ya ce, ka yi babban kuskure. Abin da ya kamata ka yi yanzu don ka share mata hawaye, duk wahalar da za a sa ta da gallazawar da za a yi mata zai sa ta samu sauƙi, shine ka rikide mata, ka rinka samun lokacin da za ka keɓe da ita, kana nuna mata tsantsar soyayya da kulawar da kake yi mata haɗe da ƙauna, to tabbas za ta shaƙu da kai kuma za ta saki jiki da kai, za ta iya sanar da kai duk damuwar da ta tsaya mata a rai. Haka ne aboki, insha Allah zan yi hakan. Good. Sannan abu na gaba, kafin ka auri Dija ma, to ya zama dole ka faɗa wa mai martaba ƙudurinka na auren Fatima. Ina ganin wannan shine zai zama maslaha. Da sauri Yarima ya kalli Ahmad ido waje ya ce, no, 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 no friend, ba yanzu ba. Abin nufi a nan, gara ka fara shirya wa yaƙin da zaka fuskanta tun yanzu kafin lokacin ya riske ka. Amma fa ni a ganina. Jinjina kai Yarima ya kalaman Ahmad na neman juyar masa da ƙwaƙwalwa. Da ƙyar ya haɗiye miyan da ya taru a bakinsa ya ce, anya friend, hakan zai yiwu kuwa? Kallonsa Ahmad ya yi yana murmushi ya ce, ka kwantar da hankalinka, ka nutsu, za mu yi maganar daga baya. Daga masa kai Yarima ya sannan ya sa hannu ya dafe kansa da ke sara masa kamar zai rabe gida biyu. Ahmad ya ja motar suka fice. Bilkisu, ni ko wani hali Fatima ke ciki? Oho, ban sani ba ko a raye ko a mace, mu dai tun bayan tafiyarsu Hajiya ba mu ƙara jin ɗuriyar komai daga wajensu ba. Uwaliyam ta faɗi haka. Maryam ta ƙara shi maganar cike da damuwa. Gyara zama Bilkisu ta yi ta ce, Fatima ta zo, ke ce dai baki ganta ba, kuma tana cikin ƙoshin lafiya, damuwa ce ɗaya nake ciki. Ina yawan mafarke mafarke a kanta, Allah ya sa dai tana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Amin ya Allah, amma ni ai na cire rai da ƙara ganin Fatima, kuma sai dai a Darus Salamu. Maryam kenan, ba zan taɓa cire rai da ganin Fatima ba, sai ranan da na daina numfashi a duniya shine zan yanke ƙauna. Na fi kowa tsananin kewar ‘yar uwata, da daɗi babu daɗi muna tare da Fatima. Fatima mutum ce mai haƙuri, ko a zaman mu mu muke cutar da ita, mu yi ta mata abubuwa daban-daban, sai gashi lokaci ƙanƙani Allah ya tsame ta daga cikinmu. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga gangarowa a cikin kuncin Bilkisu, ta sa hannu ta share, sannan ta kifa kanta a tsakiyar kafafuwanta tana gurza kuka mai sauti. Wani ɗaki mai duhun gaske can cikin gidan aka kai Fatima da tsintsiya da tsumma da ya sha ƙura da bola, wanda duk wanda ya yi tozali da ɗakin sai ka yi tunanin ya yi shekara sama da 10 ba a share shi ba an wanke. Kayan gargajiya ne irin na sarauta a ciki, ga uban girma da ɗakin yake da shi. Kallonsa Fatima kawai take yi, kanta na juyawa, domin bata san ta inda ya kamata ta fara gyaran wannan ɗakin da ke hargitsa ba da karikice iri-iri ba. Tari ne ya sarƙe ta a tsaye saboda tsananin ƙurar da ke ciki, kalle-kalle take yi, da ƙyar ta hangi wani ɗan ƙaramin windo can sama. Takawa ta yi a hankali ta iso wajen, waige-waige ta shiga yi domin tsawonta ba zai kai ba, idonta ya hango mata wani ƙaton tuntum. Ganin yana da tudu ya sa bata damu da ƙurar da ke jikinsa ba, ta sa hannu ta kinkime shi zuwa jikin windon ta taka, duk da haka hannunta bai kai ba. Ɗage ta yi ta sa hannu da ƙyar ta ƙarasa ta ja sakatar windon. Ai kuwa garin ja da ƙarfi ya yanki hannunta, azabar da ta ratsa ta ce yasa ta mance da abin da ta taka a wurin. Sakin sakatar ta yi, ƙafarta ta zame ta faɗo tum ta buga kanta a jikin bangon wajen na siminti mai ƙarfi irin na da. ‘Yar ƙara ta saki ta dafe kanta da hannunta biyu, kanta na juyawa, jini na gangarowa ta hannunta zuwa fuskarta. Hawayen azaba suka shiga zararowa a idanunta. Ta daɗe a haka wajen minti 5 sannan ta kai dubanta ga hannunta da ya yi mugun yanka, jini na tsattuwa. Miƙewa ta yi da sauri tana waige-waige, hankalinta a matuƙar tashi, tana neman yadda za ta yi ta tsayar da jinin. Rigar doguwa ce har ƙasa, ta sa hannu ta yaga ta shiga kicikicin ɗaure hannun wanda jini ke zuba duk ya ɓata mata gaban rigarta, haka ta daure ba tare da jinin ya tsaya ba. Kuka sosai take ganin yadda jini ke tsartuwa a yatsanta, hankalinta a matuƙar ɗashi ta kalli ɗakin da za ta gyara. Ta shiga shara babu ji babu gani, ga ƙura da ta turnike ko'ina na cikin ɗakin, har kayan jikinta sai da yi butu-butu. Ta yi nisa da sharar ne ta ji motsi kamar ana tahowa, da sauri ta ɗago kanta ta kalli hanyar ƙofa. Sa'ada ce kuyanga ta tsaya tana jijjiga kai irin na munafuka ta ce, "Sannu shafaffiya da mai, Wato tun da ranki ya daɗe ta saka ki aiki baki yi ba kenan. Zaman ki kika yi ko? To Hajiya na buƙatar ganin ki. Tana gama faɗin haka ta juya da sauri har tana tuntuɓe. Sakin tsintsiyar Fatima ta yi, ta ɗora hannu a kai ta ce a fili, "Na shiga uku." Dandanan hankalinta ya tashi, hantar cikinta ta shiga kaɗawa. Allah ya baki yawan rai, aikin da kika sa Fatima ba bata yi shi ba. Da sauri Hajiya Babba ta ɗago kai daga kishingiɗan da ta yi, ta lumshe idanuwanta. Uban me ta tsaya yi da bata yi ba? Sa'ada ta buɗe baki za ta yi magana kenan, shigowar Fatima ta haɗiye zancenta. Dukkansu kallonta suke yi yadda ta yi buji-buji da ƙura, ga rigar jikinta duk jini. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta ce, "Gani ranki ya daɗe." Munafuncin uban me kika tsaya yi baki yi aikin da yake gabanki ba wanda na saki? Jinin uban me a rigar ki haka? Wani kika kashe mana a cikin gidan ko yaya? Da sauri Fatima ta girgiza kai, baki na rawa ta ce, "Yankewa na yi." Da uban me kika yanke? Da makami kika zo mana gidan kenan? Maƙaryaciyar banza da hofi. Hajiya Babba ta sa ƙafa ta hambare Fatima a ciki, ta faɗi ƙasa wanwar. Wani irin azaba ta ji tamkar za a ɗauki ranta. Miƙewa Hajiya Babba ta yi, ta yo kanta da duka. "Tashi makira, zaki min shari, daga na sa ƙafa na ture ki zaki faɗi a ƙasa, salon a ce zan kashe ki, to aniyar ki ta bi ki." Miƙewa Fatima ta yi da ƙyar, ta ƙara durƙusawa, numfashinta na sauka cikinta da ƙyar, ji take kamar numfashinta zai ɗauke. "To bari ki ji, ba dai na sa ki aiki kin ƙi ba? Kika tsaya shashancin ki ko? To ina mai tabbatar miki da a cikin wannan ɗakin za ki kwana yau. Kina aiki, ki tabbatar kafin gari ya waye kin aikace ɗakin nan, idan ba haka ba wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Da ƙyar Fatima ta buɗe baki cikin sarƙaƙƙiyar murya a wahala ta ce, "To ranki ya daɗe." "Tashi ki bace min da gani, ki je ki samu su Lantana da Mami a kicin ki ɗora mana abinci, kuma wallahi kika kuskura kika yi gigin kashe mu, wallahi sai an kashe ki kima." Kwalla ce ta cika mata idanuwanta, ta taune leɓanta da ƙyar ta ce, "To ranki ya daɗe." "Bace min daga gani, mujiya kawai." Miƙewa Fatima ta jiri yana ɗibarta, da ƙyar take ɗaga ƙafarta. Ta ci gaba da tafiya tana takawa da ƙyar take sauke numfashinta, idanuwanta a lumshe take lalubar hanya. Kicin ta shiga ta tarar da Lantana da Mami suna ta shirye-shiryen girki, da ƙyar ta ƙaraso cikinsu. Ta sa hannu ta dafa bango, dukkansu kallo suka bi ta da shi. Mami ta ɗauke kanta ta ci gaba da aikin gabanta tana taɓe baki. Kallon tausayi Lantana ke yi wa Fatima, har ga Allah tana ƙaunar yarinyar tun ranar da ta fara ganinta. Amma Hajiya ta tara su ta yi musu gargaɗi da babban murya a kanta. Ƙarasuwa ta yi ta ce, "Me zan yi muku?" Harara Mami ta wurga mata sannan ta ce, "Tarugu za ki gyara mana, sannan ki yi niƙa, ki haɗa miyar burabusko." Kallon hannunta Fatima ta yi sannan ta ɗago kai ta ce, "Na yanke a hannuna, ku taimaka min ku canja min wani aiki." Lallai ma wannan yarinya wato daɗi kika zo ji kenan ko a gidan sarauta, ko ba haka ba? Mu ba mutane bane da muke tiƙar aiki daidai iyawanmu ko? Ko ciwo muka ji haka muke yin aiki, yar lelan ɗan sarki, to dole ki yi duk abin da aka saka ki a cikin gidan nan, in ba haka ba ki haɗu da fushin Hajiya Babba. Murmushin takaici Fatima ta yi ta ce, "Ba sai ya kai nan ba, zan gyara ɗin." Haka nan Fatima ta warware ɗaurin da ta yi wa hannunta, ta wanke hannun, ta tsoma shi cikin kayan miya ta fara gyarawa. Duk da azabar da ke ratsa ilahirin jikinta bai hana ta gyaran kayan miyan ba. Nan da nan ta gama gyara shi ta sannan ta niƙa shi, suka ci gaba da aiki tare. Sai wajen ƙarfe 3 na rana Yarima ya dawo gidan a matuƙar gajiye, ga uwar yunwa da yake ji, bai zarce ko ina ba sai ɗakin mahaifiyarsa. Nan ya yada zango lokacin tana zaune ita kaɗai a ɗaki. "Barka da rana ranki ya daɗe." Kallonsa ta yi ta gefe tana lura da yadda ɗan nata yake ramewa, duk yayi baƙi da shi tamkar ba shi ba. Kana kallonsa ka san yana cikin damuwa. Ya ga zama yayi ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Ina jin yunwa mama." "Ai abinci ya sauka, ka sa su kawo maka mana." Ƙararrawa ya danna a ɗakin, ko cikin mintuna 2 ba a yi ba Mami ta shigo ta zube a ƙasa tana kwasar gaisuwa. Ba tare da ya amsa mata ba ya ce, "Ina buƙatar abinci." Da sauri ta miƙe ta fice. Ita da Fatima suka shigo a tare ɗauke da kulolin abinci kala-kala. Tun da suka shigo idanuwansa sauka akan Fatima, wadda ko kallonsa bata yi ba, ta dira kulolin ta fita, ya bi bayanta da kallo. Sannan ta dawo ɗauke da sauran plate da abubuwan buƙata ta ajiye a gabansa, idanuwansa ƙura a kanta, musamman jinin da ya gani a jikinta wanda ba ƙaramin tashi hankalinsa yi ba, amma sai dai ba shi da 'yancin da zai iya mata magana.
Masauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.